أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ba mu daman haɗuwa a wannan masallaci na Alhaji Ahmad a wannan yammacin Safar shekara ta 1448, wanda ya daidai da 30 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Yau majalisi ne na aqida, inda za mu fara karatun littafin At-Tuhfatu Saniya bi Tawdih. Kai tsaye za mu shiga farkon littafin. Shi wannan bawan Allah na nemi tarjamarsa ban samu ba, bi ma'ana rayuwarsa da yadda ya faru da yadda har ya kare, Allah ya sa ban samu ba. Amma in Allah ya sa maka samu daga baya, in Allah ya yarda, ko ana cikin karatu ne, za mu ware lokaci domin mu karanta tarjama ta wannan bawan Allah. Allah ya samu dace. Abinda dai muka sani, sunan shi Muhammad Tahir Mai Gari, ɗan Najeriya ne wanda yake jihar Borno, rantsatsen ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Yana da izini sakakki a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya masa baiwa da gamdakatar ya tuba ya bar ɗariƙar Tijjaniya. Ya yi karatu Jami'atul Islamiyya ta Madina, ƙarshe kuma ya yi wasiya da littattafan da ya wallafa bayan mutuwar shi a kai su maktaba ta jami'a domin duniyar musulunci ta amfana da su. Allah ji kansa ya gafarta masa. Akwai wani ɗan jan hankali da ya yi na Iqra, in kun gan shi farkon littafi. Wannan kowa ya karanta ma kansa shi, mu za mu shiga farkon littafin kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى وآل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya buɗe littafin bayan bismillah da salati ga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحمد لله. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Nahmaduhu, muna gode masa Allah madaukakin sarki, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, muna neman tsarin Allah daga munanan ayyukanmu. Man yahdillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda ko Allah ya batar da shi ba ya da mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na shaidi babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu madayanci, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaidi cewa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Arsalahu bil haqqi bashiran wa nadhira, Allah ya turo shi da gaskiya, bashiran, mai yin albishir ga duk wanda suka yi imani da Allah da gidan aljanna, wa nadhiran, mai yin gargaɗi ga duk wanda suka kafirce ma Allah da gidan wuta. Man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, duk wanda ya bi Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, faqad rashada, haƙiƙan ya shirya, ya kimtsu, ya bi hanyar shiriwa. Wa man ya'sihima, Wanda ko ya saba musu su biyu, fa innahu la yadurru illa nafsa, to ka sani cewa shi ɗin ba zai cutar da kowa ba sai kansa, wala yadurru Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wurin wa man ya'sihima, wa man ya'sihima, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da ya inganta, wataran ya aibata ma wani ɗaya da ya huɗu ba, ya ce wa man ya'sihima, sai Annabi ya ce da shi bi'sal khatibu anta, cir da mai huɗu ba irinka. Annabi na ganin bai kamata ba a wannan lokacin ya haɗa shi da Allah a damiri ɗaya. Abin da ya kamata ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu. Da ya ce wa man ya'sihima, sai ya dakatar da shi, nuna cewa bai kamata ya faɗi hakan ba. Ina fatan mun gane. Wannan malamai suka ce tana yi wa farkon lamari ne, daga baya an shafe wannan hukuncin. Ina fata an gane. Daga baya an shafe wannan hukuncin, ko ya zamanto Annabi ya yi hakan ne, ya yi hani a karan kansa domin nuna me ake cewa tawadu'un shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan mun gane. Tunda akwai ahabba ilaihi mimma siwahuma. Siwahuma wa kenan? Allah da manzon shi. Kuma ingantacce ne. Shi ne suke cewa wanga ya shafe wanda ya gabata kenan. Ahabbu ilaihi mimma siwa ko ahabba ilaihi mimma siwa kuma. Ina fatan da yan gane. Wa ba'd, bayan abin da ya gabata na salati ga manzon Allah da kuma godiya ga Allah madaukakin sarki, fa inna hadha alkitab, mala ce to wannan littafin da kuke gani, ibaratun an babin wahidin, ibara ce dangane da babi ɗaya, wa ziyadatin tafifa, da kuma wasu daɗe-daɗe ‘yan kaɗan, min kitabi, daga wani littafi na da ake ce masa at-ta'limatul mufida ila mu'allif kitabi inzarin wa ifada. Kenan wanga littafin da kuke gani ibara ce ta mi babi ƙwaya ɗaya da wasu daɗe-daɗe na ainihin littafin da ake ce ma at-ta'limatul mufida ila mu'allif kitabi inzarin wa ifada, alladhi allaftuhu lirradd ala kutayyib allafahu ba'd al-murtaniyin min talamidh al-shaykh Ibrahim Inyas at-Tijani as-Senegali. Yace littafin da na rubuta na wallafa lirradd ala kutayyib, domin yin raddi akan wani ɗan ƙaramin littafi, allafahu ba'd al-murtaniyin, wanda wannan littafin ɗan ƙarami wasu daga cikin mutanen Murtaniya suka allafa shi, min talamidh Sheikh Ibrahim Inyas, daga cikin ɗaliban Sheikh Ibrahim Inyas At-Tijjani, mabi ɗariƙar Tijjaniya, As-Senegali, mazaunin ƙasar Senegal, shi Ibrahim Inyas kenan. Kenan asalin littafin At-Ta'limatul Mufida ila mu'allif kitab Inzarin wa Ifada, wanda shi malamin wallafa, ya yi shi ne domin ya yi raddi ga ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Ibrahim Inyas, wanda wannan ɗaliban ɗaya daga cikin mutanen Murtani ne. An gane ko? To wannan ɗalibin da Shehu mai raddi ya ce raddi ala muhadaratin, wannan ɗalibin Ibrahim Inyas ya rubuta wancan ɗan ƙaramin littafin ne lirraddi ala muhadaratin alqaituha, domin ya yi raddi akan wata muhadara da na gabatar da ita fi qism dirasat al-islamiyya jami'ati Bayero bi Kano, wadda wannan muhadarar na gabatar da ita ne a ɓangaren dirasat na islamiyya a jami'a ta Bayero a garin Kano. Kenan malam da ya muhadara a wannan ɓangaren na jami'a ta Bayero a Kano, sai ɗaya daga cikin ɗaliban Inyas na ƙasar Murtani ya rubuta wani littafi domin yin raddi akan muhadarar malam. An gane ko? Yawwa. Wanda shi yasa malam shi kuma ya wallafa wancan littafin At-Ta'limatul Mufida ila mu'allif kitab Inzarin wa Ifada. Yace yayi raddi ne da wannan ɗan ƙaramin littafin akan muhadar da na gabatar da ita a jami'ar Bayero a Kano, wadda muhadara ala tarbiyyati sufiyyat al-batiniyya. Nayi muhadara ne akan tarbiyya ta sufaye al-batiniyya at-tijjaniyya. An gane, tarbiyya batiniya ta sufaye, wanda za mu zo mu ji ta.
Allati yaqumu biha shaykhuhu, wadda wannan tarbiyya shehun sake tsayuwa wurin koyata, Shehu Inyas kenan. Thumma wajadtu anna alkitaba, malaci sai daga baya na ga lalle littafin nan da na wallafa na al-ifada ko na at-ta'limatul mufida, ja'a kabirul hajm, ya zo da babban haɗi, bi ma'ana na yi shi babba mai girma. Bihaythu la yumkinu isti'abu qira'atahu, ta yadda ba zai yi wa a yi karatunsa ba saboda girmansa, fi zamanin yasir, a cikin lokaci takaitacce, wala siyama inda tulab, balle ma a wurin ɗalibai, abu ne mai wahala su iya karance shi su mamaye abin da ke cikin shi cikin ɗan lokaci kaɗan. Wa man ala shakilatihim, kana la siyama inda tullabi wa man ala shakilatihim, balle ma wurin ɗaliban ilimi da wanda ke kama da su. Walidhalika qassamtuhu ila thalathati kutubin mustaqilla, shi yasa na raba littafin zuwa littafai guda uku masu cin gashin kansu, liyashula tanawuluhu, domin yayi sauƙin ɗauka, wasti'abu qira'atihi, da kuma yin da karanta sa, bi asra'i waqtin mumkin, a cikin lokaci mafi isa na karanta sa, inda kulli man i'tada bihi, man i'tana bihi, a wurin duk wanda zai kula da wannan littafin. Wa hadha alkitabu ibaratun an wahidin min tilka thalath, kuma wannan littafin da ke hannunku ibara ce an wahidin min tilka thalathati, na ɗaya daga cikin waɗannan littafan guda uku. Anwantuhu bi at-tariqatu at-tijaniyatu dinun jadidun haddamun li aqidati al-islam wa shari'atihi, sai na sanya ma littafin suna da ɗariƙar Tijaniya addini ne sabo, haddamun li aqidati al-islam wa shari'atihi, mai rusa aqidan musulunci da shari'ar musulunci. Ya sanya ma littafin suna haka. Ina fata mun gane. To malam haka ya ce ya sanya ma wannan littafin suna. Amma mu nan abin da ke kansa a tuhfatu saniya bi tawdih at-tariqati at-tijaniyya. Ina fatan mun gane abin da ke kansa kenan. Amma abin da littafin ya kumsa daga ciki yana nune da cewa lalle littafin ya kumshi wannan sunan na cewa ɗariƙar Tijaniya addini ne sabo mai ruguza shari'ar musulunci da musulunci gaba ɗaya. Ina fata mun gane, wanda za mu zo mu gani insha Allah ta'ala. Wa ba'da hadha kullihi yanbaghi an ya'rifa al-qari'u likitabi hadha. Bayan duk abin da ya gabata gaba ɗaya, ya kamata makarancin littafin nan nawa ya san wannan: annani kuntu tijjaniyan, ni din na kasance ɗan Tijjaniya. Ya dama mun ce insha Allah wannan majalisin in Allah ya taimake mu za mu dinga nemo tubabbun malamai da suka yi ɗariƙa suka barta. Kun san saboda mi? Saboda idan mu muka karanta abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani da makamantansu daga cikin littattafansu da suka wallafa na ɗariƙa, sai su ce ai ku ɗin ba ku yi ɗariƙa ba, ba ku santa ba, don haka ba za ku iya fahimta abin da littattafan suka tattara ba. Wanda duk da mun san ƙarya ce, to amma yanzu wanga kaga ɗan ɗariƙa ne, ya santa, ya san cikinta da wajenta, kuma ƙarshe Allah ya mashi gamdakatar ya tuba. Shi ɗin idan ya faɗi abin da ke cikinta ya sani ko bai sani ba? Ya sani. To malaci annani kuntu tijjaniyan, lalle ni ɗin na kasance ɗan Tijjaniya, shadidal imani bi aqaid at-tariqati Tijjaniya, mai tsananin imani ne da ɗariƙar Tijjaniya, mai tsananin imani ne da aƙidu na ɗariƙar Tijjaniya, wata masuki bi mabadi'iha, kuma ni ɗin nan ina da tsananin riƙo da duk wasu mabadi na ɗariƙar Tijjaniya, wal i'tiqadi fi mu'assisiha, kuma ni ɗin nan ina da cikakken ƙudiri Mai ƙarfi game da wanda ya assasa ɗariƙar Tijjaniya. Wa ya assasa ta? Shehu Ahmad Tijjani. To malam da kuka gan shi nan ɗan Tijjaniya ne. Bayan ɗan Tijjaniyan ma mai tsananin imani da duk aƙidun da ke cikin Tijjaniya, sannan mai tsananin riƙo da duk wasu mabada da ke cikin ɗariƙar Tijjaniya, sannan mai tsananin ƙudiri ne game da wanda ya assasa ɗariƙar Tijjaniya, a Sheikh Ahmad Tijjani, wanda ya assasa ta shine Sheikh Ahmad Tijjani, wa jami'i shuyukhiha. Sannan yana da tsananin ƙudiri game da dukkanin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wala siyama a Sheikh Ibrahim Inyas as-Senegali. Ya ce balle ma daga cikin shehunan Sheikh Ibrahim Inyas, mazaunin ƙasar Senegal. Bal ba ma haka ba, in ji malam, kuntu min ulama'i tariqati Tijaniya almuta'assibina laha. Ni din ina daga cikin malamai, kaga ashe ba mabiya ba ko? Ina daga cikin malamai na ɗariƙar Tijaniya almuta'assibina laha, masu mata riƙon makabtaka, riƙon na riƙe ta kenan, ko na ga gaskiya ba zan sake ba, shine riƙon makabtaka. Almudafi'ina an hauzatiha, masu ba ta kariya da duk abin da ta ƙumsa. Alladhina ya'rifunaha zahiran wa batinan, waɗanda suka san ɗariƙa cikinta da wajenta, ilman wa zauƙan, wanda suka san ɗariƙa ta fuska ilimi da ta fuska ɗanɗananta. Kenan kaga malam ya kewaye komai game da mi ɗariƙar Tijaniya a da kenan. Wa min alqa'imina bimtihanil muridin alladhina aslaku fi tarbiyatiha albatiniyya. Ni din ina daga cikin wanda suke tsaye wurin jarraba muridai, alladhina aslaku fi tarbiyatiha, wanda suka shiga a cikin tarbiyyar ɗariƙar Tijaniya albatiniya, tarbiyya albatiniya wanda suke yi, wa tawjihihim fiha ila an yasilu ila i'tiqadi wahdatil wujud. Kuma ni ɗin nan ina daga cikin masu fuskantar da muridai a cikin ɗariƙa zuwa su yi wusuli zuwa aƙidar da ke nuna cewa komai Allah ne. Yana daga cikin wanda suka yi haka. Yanan kaga daina da aƙidar komai Allah ne, balma yakan tarbiyyantar da muridai ya sa su yi wusuli da za su kai ga ganin cewa kowa Allah ne. Alladhi yu'abbiruna anhu bil fana, wannan aqida ta kowa Allah da suke ce mata fana'i, awil wusuli, ko suke ce mata wusuli, sun yi wusuli kenan, an gane ko? Awil fathi, ko abin da suke ce ma al fathi, duk ma'anar su guda. Aqida komi Allah, an yi wusuli, saboda an yi wusuli ne ake gane cewa komi Allah ne, ko an ma mutum fatahi, an masa budin ya gane cewa komi Allah ne. Allah wadan wannan fatahi. Wa halum majarra, ya ce da sauran abubuwa da dama daga cikin abin da shafi dariƙa, ya kasance yana koyar da wannan duka. Faqad wasala ala yadi adadun min almuridina ila i'tiqadi hadhihi al-aqidati al-khabitha. Yace an samu wasu adadi na muridai da suka yi wusuli a hannuna zuwa ga ƙudiri na wannan mummuna aqida. Wace mummuna aqida kenan? Mai cewa komi Allah. Ila a'azzi maqamin yatamanna a ghufranaka, ya ce Allahum ghufranaka Allahum, sai ce ya Allah ina neman gafararka. Kenan yayi wanga abubuwan, yanzu yana neman me? Gafar Allah bayan ya tuba. Ghufranaka Allahum, ya Allah gafararka muke nema. Hatta wasaltu fi tariqati Tijaniya ila a'azzi maqamin yatamanna an yasila ilayhi al-murid at-tijani. Yace ban gushe ba ina cikin ɗariƙa har sai da na kai mafi girman makami a cikin ɗariƙa ta Tijaniya, irin makamin da muridi yake gurin ya kai inda muridin Tijaniya ne. Wa huwa al-husul ala al-idhn al-mutlaq, shine samun izini sakakke, samun izini sakakke, alladhi yaj'aluhu khalifatan lish-shaykh at-Tijani, Wanda wannan izinin zai sa ka zamanto khalifa ne na Shehu Tijjani. A maido hankali a nan, ina fata mun gane. Malam bayan ya nemi gafara Allah ya ce a cikin ɗariƙa har sai da ya kai mafi girman makami wanda muridin Tijjaniya yake gurin ya kai ga wannan makama. Wani makami ne? Shine samun sakakken izini cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan sakakken izinin zai sa mutum ya zamanto khalifa ne na Shehu Tijjani. ثم أنقذني الله سبحانه وتعالى من قبضة الزندقة. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tsamar da ni daga damƙar zindiƙanci wal ilhadi da ilhadanci ba gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wa akhrajani min zulumatil jahl, Allah ya fitar da ni daga duhun jahilci, wal bid'i da duhun bid'a, wal khurafat da dufin kame-kame da shirme, wal ishrak billahi da duhun shirka da Allah fi ibadatihi a cikin bautarsa. Kenan kaga Allah ne ya tsamar da malam daga cikin wannan kangi. Wa rafa an unuqi nira ubudiyatil a'laj, sannan Allah ya ɗoke daga wuyana kangi na bautar ƙatta. Dan nira daga annir ne. Annir shine katako ko iccen da ake azama shanu guda biyu don su yi mi noma. Ai kagan aka aza musu su suna cikin kangi a takura suke, kuma za a sa su yi mi su yi bauta ne, su yi aiki. Sai ce to Allah ya ɗauke daga wuyana kangi na bautar ƙatta. Al'alaji su ne ƙatta. Wal khudu'i li hukumi tawaghit, kuma Allah ya ɗauke mini risinawa game da hukumcin ɗagutai. Allah ya raba ni da wannan. Farafattu tariqata tijaniyata rafda saqbi ghirsahu, sai na yi watsi da ɗariƙar Tijaniya na ƙita irin ƙi na ka ƙi dai na ƙarshe. Don wannan karin magana ne Laraba suke cewa as-saqbi ghirsahu. Dan as-saqb abin da ake nihi da shi nan shine ɗan raƙumi namiji, ɗan taguwa namiji kenan, shine as-saqab. Al-ghirs abin da ake nihi da shi shine mahaifa, mahaifata wadda wannan ɗan raƙumin zai fito daga cikinta. Ina fatan mun gane. To in ya ce na ƙi Tijjaniya irin ƙi na gaske, kamar irin ƙin ɗan raƙumi game da mahaifarsa, kaga lokacin da aka haife sa ba shi ba koma zuwa ga mahaifarsa har abada. To haka na ƙi Tijjaniya, na rabu da ita har abada. Ina ba ta mun gane. Warra'ali tarikatahu, na mata barin irin yadda ɗan jimina yake barin ƙwalfaƙonsa idan ya fito daga cikinta zai koma. To haka na bar ɗariƙa bari na musamman na gaba ɗaya. Walau khatara bi khaladi qabla dhalika annani sawfa ansalikhu min at-tariqati at-tijaniyya, da zai zo a tunanina cewa a wata rana ni ɗin zan fita daga ɗariƙar Tijaniya, la'udtu billahi min dhalika al-khatir, da na nemi tsarin Allah daga wannan tunanin. A yadda ya shiga cikin tafa kafin ya tuba, ya ce kafin ya tuba da wani tunani zai zo masa na cewa shi ɗin zai bar ɗariƙar Tijaniya, da ya nemi tsarin Allah daga wannan tunanin. Ina fata mun gane. Wa qata'tu bi annahu min khawatir ash-shaytan, kuma da ya yanke a yanke cewa wannan tunanin daga shaiɗan ne kawai. Sai ce Allahumma aktub lana wa li jami'il muslimin al-hidayah, ya Allah Ubangiji ka rubuta mana da dukkan musulmi shari'a, rubuta mana shari'a, wal istiqama, ya Allah ka rubuta mana istiqama, tsayuwa akan addininka, wasayr al khafifa ala jadati siratikal mustaqim, ya Allah ka rubuta mana tafiya ta sauri Akan hanyar kama daidaiciya miƙaƙƙa, bila haidin, ba tare da karkacewa ba, wala tanakkubin, ba tare da bauɗewa ba, hatta nalqaka yawma la yanfa'u malun wala banun, har sai mun haɗu da kai ya Allah ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da lafiyayyar zuciya. Wa min ajli hadha, malaci saboda haka ne ma azamtu ala an aktuba bi kathra, na yi zartattan niyya akan cewa zan yi rubutu mai yawan gaske, li'unabbiha ikhwanil muslimin, dan in faɗakar da 'yan uwana musulmi al-mukhlisina, masu ikhlasi, ala khatar al-kamin fi tariqati Tijaniya, game da haɗari wanda ke cikin ɗariƙar Tijaniya, ala aqidatil islam wa shari'atihi, wannan hadarin zai wanda hadarin mai muni da ke cikin ɗariƙa akan aqidan musulmi ko akan aqidar musulunci da shari'ar musulunci. Ina fata mun gane. Kenan saboda wanga baiwar da Allah ya masa, ya gano ɗariƙa, Allah ya kuɓutar da shi ya fita daga ɗariƙa, sai ya zartattan niyya akan cewa zai yi rubuce-rubuce masu yawa don ya faɗakar da 'yan uwan shi musulmi masu ikhlasi akan haɗarin da ke cikin ɗariƙar Tijaniya akan aƙidan musulunci da shari'ar musulunci. Liyuharibuha bi kulli ma yastati'unahu min quwwa, so da su yaƙi Tijaniya da duk abin da suka iya mallaka na ƙarfi, hatta yukhrijuha min awsatihim, har sai sun fitar da ɗariƙa daga tsakiyarsu. Wa hadha alkitabu alladhi uqaddimuhu lilqurra, wannan littafin da nake gabatar da shi ga masu karatu, istimraru li hadha aljihad almustamir, dan a ci gaba ne akan wannan jihadin da bai karewa. Wa ala allahi qasdus sabil, kuma bayanin hanyar shari'a daga hanya bata yana daga Allah madaukakin sarki, shine wa ala allahi qasdus sabil. Wallahu tabaraka wa ta'ala arju an yaj'alahu khalisan li wajhihi. Allah madaukakin sarki nake fatan ya sanya wannan littafin ya kasance khalisan li wajhihi, an yi sa ne domin neman yardarsa kawai, don fuskar Allah. Wa ja'ala qasdana bi ta'lifihi i'la'a kalimatihi, kuma ina roƙon Allah ya sanya manufanmu ta wallafa wannan littafin ɗaukaka kalmar Allah ce, wa hifdha dinihi, da tsari addininsa, min ifsadi dhalin, daga ɓannan maɓannata ko ɓannan ɓatattu, wa tahrifil mufsidin, da kuma bauɗewa ko tahrif, karkatarwa ta maɓannata, wa taghyiril mubtadi'in, da kuma canji na 'yan bid'a. Ina fata mun gane. Kenan abin da yake fata wurin Allah ya sanya wannan littafin da ya wallafa na farko ya zamanto yayi shi ne domin daga kalmar Allah da kuma kiyaye addinin Allah daga ifsad na addalin, an gane ko, banna taɓatattu. Kuma littafin ya kasance zai magance tahrifil mufsidin, malalatan da suke harrafa gaskiya su karkatar da ita. Kuma littafin ya kasance magani ne na taghyirul mubtadi'in, canji na 'yan bid'a da suke na sunna su kawo bid'a a madadinta. Hatta ta taharrara uqulu jamaahiril muslimin, ya zuwa lokacin da hankalin gama garin musulmi zai kuɓuta ya tsira min ribqati ubudati shuyukh tariqati sufiyya, daga kangin bautar shehunan ɗariƙar sufiya, wastighlalihim madiyan wa ruhiyyan, da yadda shehunan ɗariƙa kuma suke amfani da bayin Allah madiyan ta fuskar samun abin hannunsu, wa ruhiyyan da ta fuskar ruhinsu. Ina fata mun gane. Duk zaka ga shehun ɗariƙa da wannan abu guda biyu ne yake ribantan mutane, yake ribantan gama gari da jahilai. Na farko, ya samu abin da ke hannunsu, kuɗi kenan.
Ina fata mun gane. Zai zo ya naɗa kansa, ya ba kansa girma, a yi ta karanto falalarsa da uwayensa, ƙarshe ma a ce su jikokin manzan Allah ne, Ahlul Baiti ne, ya yi zamna ana ta kamai hadaya. Da wanda ya zo ziyara ya ba shi kuɗi, ya duka a shafi kansa, an sami albarka kenan. Ina fata mun gani. Haka suke. In wani babba ya zo, ɗan siyasa zai zo ya zuba maƙudai, gwalgwadon girmanka da matsayinka da kuɗinka, gwalgwadon abin da za ka saka musu. Kuma kowa ya san haka suke, da haka suke tara kuɗi. Shekarun baya ba ku ji khalifan ra'asul jarima me ya faɗa ba? Cewa in yasa ya ce fa a yi cotisation, haɗa ko dala nawa ne na dolar. Kowa ya ji ko ba ku ji ba? Wallahi haka ya ce. In yasa ya mutu. Amma haka suka haɗa. Tunda bugaggu ne, ɗubgaggu ne, ba san me suke yi ba. In an haɗa kin aka bashi shi sai kai ma in yasa ko? Tunda sana da mahaɗa da shi. Ya leƙa barzakho ya kai mishi ya dawo. To haka suke yaudarar al'umma. Ina fatan mun gane. Kai ba ma mai rai ba daga cikinsu, ko ya mutu sai an nemi kuɗi daga wasa. Dan kaga kabarin Shehu ba za a kai shi cikin kabarin gama garin mutane a binne sa ba. Sai dai a binne shi masallaci ko cikin gidansa. Mafi yawa sun yi binnewa a ina? Masallaci, a inda annabi ya hazzarar da al'ummarsa game da mi binne gawa. A nan za su binne Shehu. Kuma za a yin kabarin da sura mai kyau. Kabari da ƙasa ce da duwatsu, amma za a zo a yi shi da sura mai kyau, a gyara shi. Na rasul jarima ma madibi aka sa kansa. Ai kun gani ko? Madibi aka sa kansa. Kuma idan kuka zo sai a ce to, duk wanda ya kamun kafa da su ya yi addu'a, Allah zai karɓa, saboda Allah na jin tasu. Amma kafin nan akwai hadaya da ake badawa. Hadaya. Kwanakin na ɗabgeggen jahili daga Ghana ne ko daga ina ne, yana magana akan kabarin Abdullahi Mai Kano. Ya tara al'umma gaban shi yana ta musu surutu cewa nan dai idan mutum ya gayi biyan bukatarsa sai ta biya. An shayi ce an gaji da yi, in dai ka gayi biyan buƙata ka zuwa ga Shehu Mai Kano, to Shehu Mai Kano yana isar da ita ga Allah, za a karɓe ta. So da Shehu Mai Kano ce daga cikin mutanen da Allah ke jin tasu kawai. Kai kan ma ce a wannan wurin ko a wannan garin babu wani shehu da Allah ke jin tasa kai tsaye kamar wannan Shehu Mai Kano. Kuma akan kabarin shi ne suke hoya mutu. Baya ga wannan surutun sai ce amma ana gabatar da hadaya. Haka da suke cutar da al'umma kenan. A sai an biya shi kenan ko? Kasuwa ce mana. Waye zai garantin da Allah ya biya shi roki Allah ya karɓa? Wa ke da garantin wannan? To ma haka suke yaudar al'umma. Haka suke yaudar al'umma. Ko kuwa aje wani babban asusu gaban kabarin Shehu. Wallahi babu wani kabari na Shehu sai ga duk keken asusu gabansa. Akwai mai tsaron asusun kuma yana nan zamne. A yi ta jeho kuɗi, a yi ta jeho kuɗi, a yi ta jeho kuɗi, a yi ta jeho kuɗi. Kuma ba za su taɓa barin yarda ku ga lokacin da suke kwashe kuɗin ba. Sai dare ya dare, ƙafafuwa sun jayi, an rahe gidan Shehu, sai a zo a lissafa a kwashe. Kuma gobe a zuba wasu. Ƙasar Sudan akwai wani shehu da ake ce mashi Hamadan Nil, babban shehun sufiya ne da ya mutu. Makabarta in ka gadda ake zuwa ran Juma'a za ka yi al'ajabi, ka yi mamaki. Kusan wata ƙaramar kasuwa ce ma. Abinci kake so akwai, shayi kake so akwai, kafe kake so duk akwai masu buga su a cikin makabarta. Ka makabarta ta sami wurin kasuwa. Annabi da ya ce ku je ziyarar kabarra don ku tana mi mutuwa, sai ka je kabarra sayan kafe, ya ne kenan? To haka wurin ya zama wata wurin kasuwanci, ana sai da komai, abinci, shayi, kafe, Lipton, komai ana sai da. Bayan haka kabarin sai a shiga a yi taɗawafi a kansa. Kabarin ina ga dole duk sati sai an zuba mashi ƙasa mai yawan gaske. Wannan ƙasar da ake zuba ma wannan ƙaton kabarin sai a buɗe ta da turare.
A motse ta sosai. To wannan ƙasa in aka je ziyara an kama ɗibar ta kenan. Duk wanda ya je ziyara ya zuba hadaya sai ya ɗebo ƙasan nan, duk wanda ya je zuba hadaya sai ya ɗebo ƙasa. Wani ya kumshe, mace ta kumshe akan zananta, wani akan rawaninsa, wani kuma ya bi ta da ruwa ya sha. Shege mahaukaci, ta cika mishi koda, ƙarshe kuma a kai shi ana mishi dialysis, daga baya ya bar duniya. Wallahi haka suke yi. Kafin wani lokaci sun kwashe ƙasan nan, sannan kuma a zo a zuba wata. Dole dole sai haka. Dan aka ce ba za a zuba wata ba, za su ta ɗiba ƙasa na ya san kai sana ɗiba guntayen Shehu daga ƙasa. To wallahi haka suke yaudar al'umma wallahi. Ka Nura ka ga duk kaburburan shehunnai, wallahi haka suke, duk haka suke. Kuma ka Nura ka gani a yanzu, ko tun zamanin Inyasu ma ko kafin nan ma, za ka ga sun ware wuri na musamman Madina Shehu. Kuma sai an nemi wuri wanda galibin wurin ɗibgaggu ne, jahilai ne, ba su karatu, sai a je a kafa Madina can. So da Madina cikin birni aka kewaye ta ba ta yi, za a yi ta ƙwanƙwasa su da ayoyin Ƙur'ani da sunna, a tada musu hankali, kowa ya ji su ya san abin da suke a kai, ya su tafi nesa su kafa Madina a can. Ta yadda in ziyara ma za ka yi sai ka ɗan hau mashin sannan ka riske su a can. To za ka ga haka nan ne, nan ma kaga akwai Yamai, akwai inani, akwai kuma irin wanga abubuwan, za ka ga mafi yawa irin haka suke yi. Kabarin Shehu a zo a ziyara, a zagaya, a zagaya, ana ɗan gaya muku falalar Shehu, ya yi kaza, karama shi kaza, kara a dai ɗan baka tsoro haka na wurin. Sannan kuma hadafin a samu kuɗi na farko kenan. Na biyu, su ribace ku, su ci amfanin ku ruhiyyan, ku sallama musu kawai. Ka riƙa ji har a zuciyarka wanga yana da wani matsayi na musamman, kawai babba ne, wali ne na Allah, yana da kusanci da Allah. Duk ɗiyan shi ma za su samu wannan martaba ƙarƙashinsa, saboda shi ɗin babba ne. Da ka gan shi ka riƙa ganin mi babban mutum mai matsayi mai ɗaukaka. To da wannan abu guda biyu suke yaudara al'umma, kuma shine kawai suke nema. Shi yasa zaka ga gidan wasu waliyan, in uban ya mutu akwai ɗiya manya guda biyu, sai kaga suna rikicewa zai zanto khalifa dan a sha daɗi, sai su yi ta rikici tsakanin su wallahi. Gidan Kabar ba haka kai ba, kowa ya sani Abdul Jabbar da Karibu akan khalifanci na menene bisa majunansu ba. Rikici wanda ne ba su yi ba, raddi tsakankaninsu, saboda mi wannan khalifancin bayan mutuwar babansu. Shi Karibu ya hai, wanda shi me yake ce mishi Abdul Jabbar gaba gadi, shi yana ganin shi aka wasiya cewa shi ne khalifa, shi ya cancanci haka, saboda su mori al'umma da sunan suna da girma, su mori al'umma ta hanyar tatsa abin da ke cikin aljihansu. Kuma ka lura ka ga duka kuɗi gare su, duka kuɗi gare su. Ko ne da za a wajabta muku cewa duk sati kuwa sai ka shiga goma goma, ku bani shekara 2 ku sha mamaki. Wallahi mota ma sai na zaɓa mai kyau, ku kuma kuna ta wahala. Allah. To haka suke sana tatsa al'umma wallahi. Allah kare mu. Kuma za ga kullun su ne shehunnai, jikokinsu da ɗiyansu su ne kalifofi. Kai muridi, Allah ya sa tun da kake biyar su zikiri kake kana bauta, ba za ka taɓa zumuwa cikin khalifa ba. Kullum muridi ne, ɗanka muridi ne, jikanka muridi ne. To wannan martaba in dai da kusan da ibada ne ake samun ta a wurin Allah, ya aka kai muridi baka same ta ba? Kullum kai muridi ne, baka hankalta ba, kai ba za ka ta zama Shehu ba ko mai karama. To wannan duka yaudara ce. Allah tsare mai kare mu. To mala ya ce ya yi wannan littafin ne domin ya kuɓutar da bayan Allah daga wannan damƙa da sufaye suke musu na amfanuwa da su ta hanyar karɓar dukiyoyinsu da kuma amfanuwa da su ta ɓangaren ruhinsu. Ya ce ya yi haka ne tahqiqan li qawlihi ta'ala, Domin tabbatar da faɗar Allah madaukakin sarki, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Bai dace ba ga mutum Allah ya ba sa littafi, Allah ya ba sa hukunci, Allah ya ba sa annabauci, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya ce ma mutane ku kasance masu bauta ta koma bayan Allah. Annabi ba zai yi haka nan ba sam. Duk wanda Allah ya ba littafi ya ba shi hukunci a matsayin shi na annabi, ba zai taɓa ce ma mutane ba ku kasance masu bauta ku ta koma bayan Allah. Kaga duk dai matsayi da girma da za a samu a cikin addini don kusanci zuwa ga Allah bai yi matsayi nami ba, annabi ko manzo ba. Amma duk da haka wannan manzon ko annabi in ya zo me yake ce da ku? Ubudullah, ku bauta ma Allah. Ba zai taɓa cewa ku bauta mana ba ne, zai ce ne ku bauta ma Allah. Walakin kunu rabbaniyin, sai dai kawai abin da wannan annabin zai faɗa, zai ce da mutane kunu rabbaniyin, ku kasance masu bautar Allah Maɗaukakin sarki, ku kasance mutanen Ubangiji masu bautar Allah. Bima kuntum tu'allimuna alkitab, dan sakamakon abin da kuke na karantar da littafi, wa bima kuntum tadrusun, sakamakon abin da kuka kasance kuna yi na karantar da shi. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba, kuma ba za su taɓa foron ku ba na ku riƙi mala'iku da annaba a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah. A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun, sun za su fore ku da kafirci bayan da kuɗin musulmi ne? Kaga hakan ba zai taɓa yiwa ba. Mala ce was'alhu subhanahu wa ta'ala, ina roƙon shi Allah madaukakin sarki bi lisanin tadarru, da halshe na neman jin kansa da baiwarsa da rahamarsa, wa khitabit tadallul, kuma ina masa magana da magana ta kaskantar da kai, an yarzuqahu alqabul, ya arzurta wannan littafin da samun karbuwa attamu, cikakkar karbuwa, lada zawil basair, a wurin ma'abuta basira, min tullabil huda, daga ɗalibai na shari'a masu neman shari'a kenan, wa ruwadin rashad, da masu neman kimtsi da daidaito. Wannan Muhammad Tahir Mai Gari Alfullati Albarnawi, bafullace ne, ƙabilarsa Albarnawi, mazamnin garin Borno kenan. Ina ga dama abin da na so in karanta yau kawai wannan gaban ne kadai. In ya so, in Allah ya kai mu mako mai zawa, sai mu shiga muqaddima kai tsaye. Ina fata mun gane abin da muka faɗa daidai, Allah sami tare lada, kuskure da makamancin shi Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum. Sai da akwai wani mai tambaya cikin abin da muka karanta ko abin da bai gane ba, zai iya tambaya kafin lokacin mu ya kammala.
Shi wannan ɗan Borno ne, a Madina ya karatu.
Eh, asalin shi ɗan Najeriya ne, mazaunin garin Borno kenan, Maiduguri. Kuma ƙarshe ne da Allah ya karɓe sa sai karatu Madina. Can ya karatunsa ya kammala, ya yi rubuce-rubuce sosai domin ya fa'idanta da al'umma. Na daga cikin rubuce-rubucen da ya wannan littafin da muke karantawa yanzu. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Larabci ne kai ka iya saran shi ko bai yi ba?